الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana yanzu muna ainihin wato 25 ne ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan 10 shekara 2023, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina, wato fit tasaddi li da'watil mursalina wa aqibati zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da fito na fito da da'awar annabawa da kuma yadda ƙarshen lamari take kayawa. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine wato majalisi na 30 da nawa? 34. Wannan shine majalisi na 34 a cikin wannan littafi. Ga wanda suke da littafi a hannunsu za su duba shafi na 109 ne za su gani. Idan masu saurare ba su manta ba, malam mai littafi yana maganan cewa ru'us wanda suke tattaruwa suna faɗa da addinin Musulunci ɓangarori ne guda uku. Ɓangare na farko akwai wato tsantsan mushrikai wanda ba su da alaƙa da addinin sama. Ɓangare na biyu sana akwai kafare wanda suka ƙunshi Ahlul Kitabi, wato Yahudu da Nasara. Sannan ɓangare na uku waɗanda suke da haɗari su ne munafukai. Kuma ce duk inda ko ga ana faɗa da addinin Musulunci a duniya, waɗannan nau'ikan guda uku su suke haɗuwa su yi ma addinin Musulunci taron dangi. To babu kuma wanda suka fi haɗari gaba ɗaya irin su munafukai ɗin. Shi yasa kullum nake ce ma 'yan uwa su yi haƙuri a harkar addini, gwargwadon irin nasarorin da kuke samu, gwargwadon irin matsalolin da Allah zai dinga jarraba ku da su. Lokacin da manzon Allah ya bar Makka ya zo Madina, ya kamata a ce jarrabawa ta ƙare, sai ya zo a Madinan ne kuma ya fara fuskantar wata sabuwar jarrabawar da kwata-kwata babu ita ma a Makka. Dan Makka ɓangare biyu ne kawai, ko dai su musulmi ko kuma wanda ba su ba, kafiri ya riga ya fito da ƙiyayyar safili. To amma a Madina da aka zo sai ya zama akasin haka. To malam ya faɗi sababi na farko wanda ya haifar da munafunci shine rashin lafiyar zuciya. Sababi na biyu shine mummunan zato da suke da shi ga Allah, ta yadda duk abin da Allah ya faɗa na cewa ya yi alkawari zai taimaki masu imani da addinin nan, ganin suke kawai ƙarya ne, yaudaran mutane aka yi. To sababi salisan shine ce na uku, hubbur riyasati wa tatallu'u ilaiha, wato son shugabanci da kuma leƙe yadda za a samu shugabanci din. Kama huwa halu ra'sul munafiqina, kama yadda shine halin shugaban munafikai fi zamanin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a zamanin annabinmu shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Fakana qaumuhu, ya kasance mutanensa, yunazzimuna lahu al-khirs, suna tsara masa ziri da tsari kafin annabi ya zo garin wato Madina. Kana mu manta cewa Madina akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, wayannan Yahudawa ne. Akwai Ausu, akwai Khazraj, wayannan su ne Laraba. To ko da annabi ya zo garin Madina ya samu da Ausu da Khazraj sun haɗu ana ƙoƙarin naɗa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zamanto shine shugaba. Liyatawajjahuhu malikan alaihim, dan su fuskantar da shi ya zama shine sarkin su, shine mai mulkin su. Falamma qadima annabi sallallahu alaihi wasallam almadinata, lokacin da annabi ya zo Madina, in sarafa qaumuhu anhu ila alislam, sai mutanansa suka juya ba suka ƙyale shi, sai suka kama addinin Musulunci. Bahaushe ya ce mai zuma ya zo.
Ai kaga dole mai maɗi ya tattara kayansa ya gaba ko? Amma wanda ya zauna ƙauye shi ya san me ake cewa maɗi. Yawwa, sai ka zauna ƙauye zaka gane me maɗi, in ba ka ba sai dai kawai kalman an faɗe ta haka. To ba yadda za a yi an ce maka ga annabin Allah ya zo, a tsaya ana sauraron wani mutum wanda ba annabi ba. To famtala a qalbuhu hiqdan wa daginatan, to sai zuciyarsa ta cika da mugunta da keta. Wa ra'a anna rasulullahi qad istaslabahu mulkan, sai ya ga zuwan annabi ya zama sababin zarewan mulkin da ya kamata ya samu. Wallahi malam, ko da sunan addini Allah ya jarrabe ka da kai din da aka zo sai ka zama shugaba, to ka shiga uku, ka samu matsala. Shike ba gashi yanzu abin da ya haifar da munafunci ba kenan. Falamma a'azza Allahu al-islam, lokacin da Allah ya daga musulunci fi Badarin, a yaƙin Badar da aka yi, yaƙi na farko. Qala ibn Ubay, sai ibn Ubay ya ce inna hadha amrun qad tawajjaha, ya ce wannan al'amari ne fa na ga riga ya fuskantu ta yadda ya fahimci ba zai iya gaba da gaba da annabi ba. To fa abdan al-kufra, sai ɓoye kafirci a zuciyarsa, wa azharan nifaqa, ya bayyanar da ainihin wato munafunci. Wa qad dhalla, ya tabbata wato ya halimu bil mulki ba'da zalika, wato yana ta tunanin ya za a yi mulkin da ya kubuce masa ya dawo, yana ganin shugabancin fa da bai samu ba, kullun tunaninsa yaya za a yi kuma sai ya samu wannan shugabancin. Wa ya tahayyana al-furs, yana amfani da fursa dama li ikhrajin nabi sallallahu alaihi wasallama, dan fitar da annabi wa ashabihi da kuma ɗaliban annabi al-muhajirin min al-madina, wanda suka yi hijira daga garuruwansu suka taho Madina saboda addini. Fi isti'adati mulkihi al-mustaslab, wajen dawo da wannan shugabancin da ya kamata ya samu wanda aka zari. Wa fihi nazala qawluhu ta'ala, akan sa ne faɗin Allah ya sauka. Allah yana cewa yaquluna, suna cewa, la in raja'ana ila al-madinati, wallahi in muka dawo cikin gari, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, wallahi sai masu izza sun fitar da kaskantattu. Waye yana nufin suwaye masu izza? Shi da jama'ar shi. Yanzu waye kaskantattu? Manzon Allah da mutanen shi da suka yi hijira. Dan maganganu ya faɗa, ko maganan nan da ya faɗa lokacin da sahabin da iji sanda yake wannan maganar ya zo ya faɗa wa manzon Allah, ya ce mutumin nan fa ga abin da yake cewa, yana cewa kawai baƙi sun je sun yi hijira daga wani gari, sun zo kawai sun tattare masa gari, ya rantse da Allah in an dawo sai an yi kaza, sai an yi kaza. Kuma da ya zo ya faɗawa annabi ga abin da mutumin nan yake cewa, da aka kira shi aka ce ga abin da ka ce, wallahi rantsuwa ya yi da Allah da kowane irin adawatu tauhidi na rantsuwa ce, ya rantse da Allah bai faɗa ba. Wallahi sahabin ya ji kaman ya nutse, ya rasa yadda zai yi. Gashi ƙiri-ƙiri mutum ya faɗi magana, an zo gaban manzon Allah kuma ya rantsi ya ce bai faɗa ba. To shine Allah ya saukar da wahayi cewa humul ladina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kak ku taimaka ma waɗanda suke wajen annabi, ku ba su dukiya a matsayinsu na baƙi, ku ciyar da su hatta yanfadu, ku ƙyale su, in wahala ce wahala za su watse su baggar. Allah ya ce a faɗa mai walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina, taskar sama da ƙasa ai ba ta kowa bace, ta Allah ce. Dama da Allah ya ce su hijira su baro can, ya ce musu ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a, ƙasata tana da yalwa, alama ne cewa in sun ban nan saboda bauta ma Allah shi kaɗai, in sun tafi can yadda ya ba su arziki a nan, a can ma zai ba su arziki. Shi yasa ya ce walakinnal munafiqina la yafqahu. Sannan Allah ya ce yaquluna, sun faɗa suna cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu, wallahi sai masu ‘yan masu izza. Shi yasa ka kiyaye kanka ana maganan addini kullum ka zo kana mutane gurin gari, kana cewa wayewa ne, yaushe ya zo garin nan, ai ba zai yiwu ba, mu muna ‘yan gari shi yana baƙo. A to uwar mai Katsina nawa addinin? Eh, an fahimta yi goranta mu wasu mutane saboda addini cewa ku ‘yan gari ne su ne baƙi, wallahi wannan alama ce ta munafunci. Ya kawo abu, baje shi ta fuskar hujja, ce abun ba daidai ba ne saboda dalili kaza na ilimi da dalili kaza na ilimi. Amma ka zo kana cewa ku ne ‘yan gari, Ku aka haifa a garin nan, ba zai yiwu ba a ce baƙi, ba zai yiwu ba a ce wai baƙi su zo su yi muku kaza a gari a gari. A wannan maganar banza ce. Kuma ko a nan yankunan nama ana yi. Akwai wanda da sun motsa ba su da guri sai na gari. Su ne 'yan garin nan. Wane baƙo ne zuwa i. To kai ma baƙo ne a duniyar ai. Ba shi yasa Annabi umarni maka ba ya ce kun fi duniya ka annaka garibu, ka zama kamar bako a duniyan au abiri ko mai tsallake hanya. To ka kiyaye kanka da yawa mutane gori akan gari a lokacin da ake maganar addini. Wala wannan sifa ce ta munafikai in ma mutum bai sani ba. Yuridu bil a'az, yana nufin waɗanda suka fi buwaya, nafsuhu, kansa. Wa bil azal, yana nufin wanda suka fi kaskanci, rasulullahi. Ku ji dan Allah, saboda matsalar da munafunci yake da shi, a daidai ɗaya mutum yana iya kallon manzan Allah ya ce wai ɓangaren da annabi yake nan ne al'azallu, ba wai ƙasƙantattu ba, a'a, mafiya ƙasƙanci fa. To fa ja'ar raddu min Allah, sai ga mai da martani ya zo daga Allah, hasiman, wanda yake yanke iwa ƙauyen kuma mai da martani mai ƙarfi. Allah ya ce walillahi al'izzatu, wallahi izza ta tabbata ga Allah. Dama Allah ya ce qul lillahi al'izzatu, izzar gabaki ɗaya ta Allah ce, shi yasa ya ɗaga wanda ya ga dama ya sauke wanda ya ga dama. Wannan ne yasa ya ɗaga annabi ya bashi manzanci, shi kuma da yake neman shugabancin aka sauke shi aka hana shi, kuma yana so ya samu ya kasa samu. Wala rasulihi, da kuma manzansa. Ku duba bayan Allah ya kawo lafzul jalala cewa izza tashi ce, bai ce wale Muhammad ba, saboda mujarradin sunan ba ta da alaƙa da izza sai da aka haɗa ta da wa da manzanci tukunna. Sannan walil mu'minina, ga mu'minai, ni da kai ba mu da kowace irin alaƙa ta Allah da Allah lokacin da alaƙa ta imani ta lalace. To da haka ba mujarradin wai sunan mu kaza ba kawai zai sa mu zama wani abu a gurin Allah. Wallahi dole sai da igiya ta imani sannan za a samu wannan. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce walillahi izzatu, sai ya ce walil rasulihi, sannan walil mu'minina walakinnal munafiqina, amma munafiqai la ya'lamuna, ba su san haka ba, shi yasa suke gani. Wal maqsud, malan ya ce manufa, anna hubbur riyasata wat tatallu'u ilaiha, wato san shugabanci da kuma neman ta kowace hanya sai mutum ya kai zuwa ga shugabancin, ba'isun min bawa'isin nifaqi, yana daga cikin abin da yake kawo wa mutum ya zama munafiki. Wannan zai kai shi zuwa ga yana ƙoƙarin kawai yadda kowane ɓangare in dai zai samu biyar buƙatarsa, ba maganan yadda Allah da annaba ake yi ba. To wannan shine dalilin da ya haifar da munafunci a Makka. Da haka malaman tarihi Madina, malaman tarihi sun tabbatar da zaman annabi shekara 13 a Makka ba a taɓa samun munafiki ba. Duk wanda kaga ya shiga musulunci a Makka to da gaske ke. Da haka ko dai wanda ya ce yana yi ko wanda ya ce baya yi, amma a Makka ba wanda ya zo ya ce wa zai yi musulunci sannan ya zo manzan Allah da fuska guda biyu. Saboda duk dalilin da zai sa a ji tsoron manzan Allah a garin Makka babu wannan dalilin, babu. Amma yana baro Makka ya taho Madina, da aka zo shi wannan yana so ya samu shugabanci bai samu ba, sai ya zo ya ga to abin da zai yi, bari ya zo ya shigo musuluncin, ya bayyana musulunci a zahiri, ya ɓoye kafirci a zuciyarsa don ya kawo musuluncin cikas. Daga nan ne munafunci ya fara, daga nan ne. Yasa duk wanda Allah ya jarrabai da son shugabanci ko da da sunan addini, to ya shiga uku, wallahi ya shiga uku. Saboda haka wannan daga nan ne munafunci ya riga ya taso, daga nan ne munafunci ya riga ya fara. Shi yasa muka faɗa maka ce a surorin Makka da Madina, duk inda ka ga a Ƙur'ani Allah ya ambaci kalma ta munafikai cikin guri 35, babu inda Allah ya ambaci kalmar munafunci a surar Makka sai guri ɗaya kawai, ita ce suratul Ankabuti. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah wala in ja'ahum nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum aw laysa Allahu bi'a'lama bima fi suduril alamin. Allah ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqina. Wannan kuma ishara ne cewa Kamar yadda ta yi ishara Annabi zai hijira ya bar Makka ya tafi Madina, shi yasa aka kawo Annabi Ibrahim ya yi hijira bayan da rigima ta ƙare tsakanin shi da mutane sun sa shi wuta, Allah ya tsallakar da shi, ya ce wa ƙala inni muhajirun ila rabbi, ya ce ni zan yi hijira. To haka ma ishara ne cewa manzon Allah ma zai hijira. To yadda babu munafunci a Makka zai tarar da munafunci a Madina, sai Allah ya ambaci kalmar munafiki so ɗaya a cikin suran Makka. Amma duk Ƙur'ani, duk inda kaga ambaci kalmar munafiki, to a Madina take, ba a Makka ba, dan babu munafuncin a ina? A Makka. To sai zamanto kuma Bahaushe ya ce makashinka na gindinka. Yawa, sai zamanto matsalar munafikai tana da mugun wahala. Rabi'an, malam ya ce na huɗu, khawfuhum ala anfusihim wa talabihim al-amn laha, tsoron da suke ji wa kansu da kuma kullun ya za su nemo mata aminci da zaman lafiya. Qala ta'ala, Allah ya ce musu fama lakum fil munafiqina fi'atayn, me yasa kuka rabu gida biyu akan lamarin munafikai? Wallahu arkasahum bima kasabu, ai Allah ne zai mayar da su baya akan abin da suka aikata. Har zuwa faɗin Allah da ya ce satajiduna akharina, da sannu za ku samu wasu mutane, yuriduna an ya'manukum, suna so sai kun aminci da su, wa ya'manu qaumahum, sannan suna so sai mutanensu sun aminci da su. Allah madaukakin sarki ya ce kullama ruddu ilal fitnati, lokacin da duk aka ainihin wato mayar da su zuwa ga fitina, ma'ana aka tunkuɗe musu ita, urki su fiha, kuma sai an sake mayar da su cikinta. Rawa Ibnu Jarir at-Tabari rahimahullahu bi sanadihi an Mujahid rahimahullahu. Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo da sanadinsa a cikin Jami'ul Bayan, mujalladi na 4, shafi na 300 da 203, da kuma Ibnu Atiya al-Muharrar Wajiz, mujalladi na 4, shafi na 160 da ainihin wato bakwai. Yace annahu qala, Ibnu Jarir Tabari ya ce hum nasun, mutane ne, kanu ya atuna nabiya, sai su zo wajen manzon Allah, fa yuslimuna riya'an, sai su musulunta saboda riya. Thumma yarji'una ila Quraish, sannan sai su koma wajen Qurayshawa, fa yartakisuna fil awsani, sai su kuma su juya su koma a caba da bautar gumaka da su. Yabtaguna bidalika an ya'manu hahuna wa hahuna, nan sun zo sun musulunta dan musulmi su yadda da su, can kuma sun je abin da ake wanda bai da alaka da bautar Allah, an ci gaba da fafatawa da su dan ya zama kowa nasu ne. Fa amara bi qitalihim, sai Allah ya umarci ya ce a yaƙe su, in lam ya'tazilu, in ba su nisanci haka ba, wa yuslihu, suka dawo suka gyara. An fahimta yi? An ce kowa Najeriya akwai ƙabilun da suke haka. Ranar Lahadi mutum ya tafiwa, ranar Juma'a ya tafi ina? Shine ko musulmi ne ko menene? Ai karatu ne ya zo, ai kowa yake yin shi, ko ba haushe ne ke ba faɗa za a yi ba? Eh, ko kuwa an fi samun me? To ƙabilun da suke yin wannan su ji tsoron Allah, ba a yin addinin musulunci haka. A ce wai ba a san ina za a dace ba. Saboda haka ranar Lahadi mutum ya tafi coci, eh, ran Juma'a mutum ya tafi ina? Wai da Allah ake bauta, wai da aljanna ake nema, wai in an dace a nan to shikenan, in an dace a nan a ina? Wala ba musulunci haka. Wa qad zakara Allah ta'ala, Allah ya ambata anil munafiqina, dangane da munafikai, fi akthara min mawadi, a gurare da yawa, annahum, cewa su munafikai, ittakazu aymanahum junnatan, sukan riƙi rantsuwa ta zama musu garkuwar da sai su yi amfani da ita, fasaddu an sabilillahi, sai su kange mutane daga tafarkin Allah. Na sha faɗa nake cewa kullun yadda kake haka zaka dinga wa mutane hukunci. Idan wani bai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya, in wani ya zo in ya rantse maka ko ƙarya yake ɗauka kake wallahi da gaske ne, ko kuwa? To sai su rantse, kuma zaka ga in kai macuci ne ka saba rantsuwa da Allah akan ƙarya, zaka duk wanda kuma ya zo ko da gaske yake in ya rantse ma baka yarda da shi. Haka haka mutum yake. To duk wanda aka rantse mai da Allah, in mutumin kirki ne yadda zai ai ja'alu aymanahum, sun sanya rantsuwar su alkadiba ta ƙarya, wiqayatan lahum, dan ta zama kariya gare su, yastajinnuna biha min alqatl was-sabi, wanda suke kariya da ita wacce za ta tsare su daga kisa ko Bautar da su. Wadalika annahum kafaratun fil batin. Wannan ya faru saboda munafiki kafiri ne a ɓoye. Wa hukumullahi fi ahlil kufri, hukuncin Allah kuma akan kafiri, an yuqtalu wa tusba zararihim, a kashe su sana a kama su a bautar da su da su da zuri'arsu, wa nisa'uhum, da matansu, wa tustabahu amwaluhum, kuma ana halatta dukiyarsu. Fala sabila lahum. To da suka fahimci in dai kafirci ne suka tsaya a kan shi, ba su da wata hanya, ko wanda za a kashe ko wanda za a yi kaza, sai zamanto ba su da wata hanya ila an ya'manu ala anfusihim, zuwa ga yadda za su amintar da kansu, fil mujtama al muslim, a society na musulmi, ma'a israrihim alal kufri, tare da dogi wasu akan kafirci a ɓoye. Sun san ba za su iya yin haka ba illa bil luju'i ila nifaqi, sai sun laɓe zuwa ga munafunci, wa idharil imani, su bayyana wa mutane imani, wa ibtanil kufur, sannan su ɓoye kafirci a zuciyarsu. Wa'annan su ne munafikai. To kashafa Allahu azza wa jalla amma takfihi nufusuhum. To Allah sai yayi abin da rayukansu take ɓoyewa, min shiddatil khawf wal hala, na tsananin tsoro da firgici, wa ba'dil mujtami'il wa bughdil mujtami'il muslim, da kuma abin da suke da shi na muguwar kiyayya ga society na musulmi. Gashi suna rayuwa da musulmin tare da ku, amma wallahi gurin suke kullun ya za'i wani bala'i ya afka muku. Wayannan su ne wa? Su ne ainihin wato munafikai. Kuna rayuwa da su, amma kuma gurin suke yi yaya za a yi kuma wani bala'i ya faɗa muku. Ku duba ku gani, saboda hatsarin munafunci fa, da aka zo Allah ya yi maganan a tafi yaƙi, sai ce in firu khifafan wa thiqalan, ku fita kuna masu nauyi ko mara nauyi. Da haka malamai suka yi maganan cewa matasa ko tsofaffi, sannan wato waɗanda suke da abin hawa da waɗanda ba su da abin hawa, wanda tun da yaƙin Tabuka za a tafi. Ita kuma Tabuka tana daga cikin guraren da za a tafi annabi bai yi tauriya ba, sai da ya faɗa ma kowa ga inda za a je a shirya. Sannan Allah ya ce wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi, ku tashi ku yi jihadi da dukiyarku da rayukanku saboda addinin Allah ya daga. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. To za mu je inda Allah yake cewa law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka. Da a ce inda za a tafi kusa ne kuma ana yin tafiya ba wahala za a samu ganima, Allah ya ce za su bi ka. Amma walakin ba'udat alaihim shuqqa, lokacin da suka fahimci tafiyar tana da nisa, tana da wahala, wa sayahlifuna billahi, za su zo suna rantse maka da Allah, suna cewa law istata'ana la kharajna ma'akum, wallahi fitan nan da za a yi da dama ya rasulullahi mu fita tare da kai, wallahi da mun fita tare da kai. Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, suna hallaka kansu ne, amma wallahu ya alamu innahum lakadibun. Rantsuwar da suke zuwa da uzurin da suke kawo, Allah yana sanar da cewa wallahi ƙarya suke. Ka ko ga al'amari ya lalace, kai ƙarya, Allah da kanshi ya ce wane maƙaryaci ne. Ƙarya ta kai ƙarya kuwa, kai ƙarya, Allah ya ce wane maƙaryaci ne, magana ta riga ta lalace. A cikin ƙaryan ne fa suka zo suka kawo annabi uzuri na ƙarya. Annabi ya kalli zahirin abin da ya bayyana nasu, ya karɓi uzurinsu. Yana karɓi uzurin, Allah ya ce afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa, amma lima azinta lahu, dan me kai musu izini? Ai da ka jira mana hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu, har sai ka gane masu gaskiya, sannan wata alamal kadibi, kuma zaka gane makaryata. Shi yasa Allah ya ce la yasta'zinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira ba za su nemi izininka ba, an yi jahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Inna ma yasta'dinuka alladhina la yu'minuna billahi, ma'ana wanda suke da imani na gaskiya da ranar lahira, bayan da za su zo su kawo annabi uzurin ƙarya ba za su samu zuwa yaƙi ba. Amma wanda kaga sun zo suna neman izini na ƙarya a ba su dama su zauna su ƙi zuwa, Allah ya ce wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddaduna. Da haka zuciya ta riga ta samu kokonto tsakanin wannan suke ta kai komo. Allah ya ce walau aradul khuruja, da da gaske suke sun yi nufin fita, Allah ya ce la addu lahu udda, wala da sun wa jihadin tattali, tunda ai an faɗa an ce ga inda za a je a shirya kafin lokacin. Amma walakin kariha Allahu bi'asahum, Allah ya ƙi su zabura Ko shirin da za su yi ma na fita jihadin su, fasabbatahum, sai dan kwafar da su. Da haka waƙila qu'udu ma alqa'idina, shi yasa aka ce musu ku zauna tare da waɗanda za su zauna. Allah ya ce kai law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan. Abinda ma yasa Allah ya dankwafar da su saboda matsalar su, da sun fita tare da ku, Allah ya ce wala ba abin da za su ƙara muku sai matsala maka. Sannan wal auda khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahu. Da sai sun haifan muku da matsala, saboda a cikin su akwai ƴan leƙen asirin mutanen da kuma za ku je ku buga da su ɗin. Kuna tafiya da su, su ne kuma za su zagaye su je su faɗa maƙiyanku sai ai ga abin da kuka shirya. Allah ya ce wallahu alimun bizzalimin. Allah Maɗaukakin sarki yana sana da azzalimai, cewa alimun bizzalimin alama ne cewa zai ɗauki mataki a kansu. Sai Allah ya ce laqad ibtagawul fitnata min qablu. Kafin wannan lokacin adama sun nemi fitina ta afka muku. Wa qallabu lakal umura, al'amuranka kuma suka dinga jujjuya shi, hatta ja al har sai da gaskiya ta zo. Wa zahara amrullahi wa hum karihun. Al'amarin Allah na cin nasaran addini i bayyana kuma ba sa su kaji fa. Allah ya ce kai wa minhum, a cikin su akwai man yaqul, wanda zai zo gaban annabi ya ce idan li ya rasulullah, dan Allah ka min izini ka in fita yaƙin nan, wala taftinni, kaga kada in shiga fitina. Magana a zahirinta mai kyau, sai ce can inda za a je yaƙi garin fararen fata ne turawa, mun ji labari akwai kyawawan mata a can, wallahi ina jin tsoro in je in ga kyakkyawan mace imani na ya samu matsala. Na haka dan Allah ya rasulullah ka mun izini in zauna a gida. Suna kawo wannan uzurin, Allah sai ce ala fil fitnati saqatu. Wallahi lokacin da sai kawo wannan uzurin na ƙarya, to lokacin ne suka fada cikin fitina. Shi yasa Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Ku duba fa, annabi yana ciki da sahabbai, amma Allah ya ce in tusibaka hasanatun tasu'uhu. Aka yi amfani da jamilul kitab, kai annabi in wani abu mai kyau isa me ka, wayannan munafikan sai abin ya bakanta musu rai. Ku duba ku gani, saboda illar munafunci, abu fa mai kyau zai samu annabi sallallahu, amma munafiki yana jin haushi dan me abin ya samu annabi. Da haka wa in tusibaka musibatun, idan kuma bala'i ya auku, musiba ta faru, ya qulu na qad akhadna amrana min qabl, sai ta mu dama tuntuni muka ɗauki mataki, mun san haka za ta faru. Wa yatawallawhum farihun, kuma sai su juya baya suna farin ciki fa. Bala'i ya afka ma al'ummar musulmi, kuma a ciki hadda manzon Allah. Yasa duk abin da zaka yi a mu'amalar ka da mutane, kaka kuskure ya zamanto kana da alama wacce zai zamanto kana da fuska biyu. In abu zai yi kawai faɗa zai yi, in ba zai yi ba ba zai yi ba kawai, shikenan kawai. Allah sai ya ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana, shi yake jibinta al'amuran mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sannan Allah ya ce qul, ka ce musu, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Ai dama ba komai kuke jira ya faru da mu ba, ɗayan abubuwa guda biyu ne mu a gurin mu in ya faru kowanne yana da kyau. Sunda suna jira in an fita, in an samu matsala a yaƙi an kare, su dawo su zauna sai ka gani ai dama sai da muka faɗa, mu gashi da muka san dabarun da muka yi, muka kawo uzuri muka ƙi zuwa, ba gashi ba muna nan ba abin da ya faru. Law kharaju fi ma qutilna hahuna, ba gashi Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim. To shine suke faɗa cewa Allah sai ya ce wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adabin min indihi aw bi aidina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. To shi yasa ake kiran suratul tauba ake ce mata al-fadiha. Babu surar da ta yi munafikai tonan siriri a Qur'ani kamar suratul tauba, saboda matsalar munafunci. Allah ya raba mu da munafunci. To shine a nan Allah sai ya ce wa yahlifuna billahi, za su zo suna rantse muku da Allah cewa innahum laminkum, cewa suna cikin ku. Allah ya ce wa ma hum minkum, kuma ba sa cikin ku, walakinnahum qaumun yafraquna, sai dai mutane ne da suke suna jin tsoro, matsorata ne. Tsoron ne yasa sai su ɓoye kafirci, sai su bayyana me? Sai su bayyana ainihin wato musulunci. Wannan yana daga cikin abin da su munafikan suke ainihin wato, walakinnahum qaumun yafraquna.
Ay yakhafuna, suna jin tsoro, an yuzhiru mahum alaihi, su bayyana abin da ke cikin zuciyarsu, li ya'manu fikum, dan su samu aminci a cikin ku, fala yuqtalu, ba za a kashe su ba. Wannan ya zo cikin Jami'ul Bayan, mujalladi na 6, shafi na 391, da kuma al-Imam al-Baghawi, Ma'alimut Tanzil, mujalladi na 4, shafi na ainihin wato 59. To shine malam yake cewa wal halu, hali kuwa, annahum, su wa'annan mutanen, an fahimta ai, tunda ai abin da kafin ayar sai da ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, dukiyarsu da yayansu kada ya baka mamaki, kada ya burge ka. Inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafiruna. To shine ya ce wa yahlifuna billahi, za su zo suna rantse muku da Allah, innahum laminkum, cewa suna cikin ku, amma wa ma hum minkum. Da wannan ne zaka fahimci dama asali munafikai ba sa cikin ɗaliban manzon Allah, shigowa suka yi. An fahimta ai? Da suka ce innahum laminkum, muna cikin ku, Allah sai ya ce wa ma hum minkum, ba sa cikin ku. Ko ta ga can Allah ayar da muka karanto a baya sai ya ce wa fikum sama'una lahu. Da aka fi din wanda ya nuna cewa shigowa suka yi, dama ba sa cikin ɗaliban wa? Ba sa cikin ɗaliban manzon Allah. To shi ɗan Shi'a, shi ma munafiki, duk sanda yake so kuma ya zagi sahabban Annabi, wa'annan ɗaliban da su wa'annan munafikan kuma su suka fara zagin su saboda rashin mutunci, sai kuma ya zo ya ce wai wa'annan kuma munafikan kuma wai su ne sahabban Annabi. Eh, ai bai taɓa yiwa. Saboda haka hadisan da suke kafa hujja da shi, in ka dai zaka ga inna fi ashabi, zaka ga bai ce inna min ashabi ma. Wanda fi ashabi din yana nuna cewa ba sa ciki, shiga burtu suka yi suka shigo. To shi yasa Qur'ani yake cewa innahum la minkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafarqun. To shine sai malam ya ce wal halu, halin, annahum law yajiduna malja'an, wallahi da za su samu wajen labewa, aw magaratun, ko wani kogo da za su shiga, aw muddakalan, ko wani wajen shigewa din, lawallau ilaihi, da sun juya zuwa ga wannan gurin, wahum yajmahuna, alhali suna masu kangarewa. Sai ce fahum, su ɗin lalle shiddati faraqihim, saboda tsananin firgicin su, wa khawfihim, da tsoron su, ya tatalla'una da'iman, kullun leƙawa suke, ila maharabi amni, wani guri ne in an gudu za a samu aminci, min hisnin hasin, wanda yake da katanga wacce take mai kariya, au magaratin fi jabalin, ko kuma ainihin wato a wajen wani kogo a cikin dutse, hatta nafiqin fil ardi, har inda yake wato a wata mashiga ne, sir wata mashiga ne a cikin ƙasa, lisari ufid dukhuli fihi, saboda su gaugawa wajen shiga ciki, talaban lil amni, saboda neman ya za su samu wa kansu tsaro, wa salama, da zaman lafiya, wa mufaraqatil mujtami'il muslim, da kuma rabuwa da society na musulmi. To wannan yana daga cikin matsala ta su munafikan. Shi yasa zaka ga ayar gaba Allah sai ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in uhudu minha. A ciki akwai wanda akan lamarin sadaka in an ba su su yadda, in an hana su idahum mi walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibuna. To wannan yana daga ciki. Aka zo aka faɗi maganan sadaka waɗanda za a ba, a cikin su ne Allah ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, a cikin sa ko wanda suna cutar da manzon Allah, wa yaquluna huwa uzun, wala sukan kalli manzon Allah su ce masa kunne ne, wai saboda shi manzon Allah mutum ne yana da buɗaɗɗiyar zuciya, ko ƙarya ka zo ka shiryo ka kawo ka zo kai masa bayani, babu ruwansa, sai ya saurare ka, sai kyautata maka zato. Wai da wannan sai aka ce wa Annabi kunni. Da suka faɗawa manzon Allah haka, Allah sai ya mai da martani ya ce qul udhuna khairin lakum. Allah ya ce ka ce musu shi Annabi tabbas kunne ne shi, amma fa na alheri, kunne ne shi na alheri. Da haka sai Allah ya ce yu'minu billahi, na haka manzon Allah ya yi imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, kuma in ka zo kana da imani, in ka faɗa abu Annabi sai ya gasgata ka, wa rahmatul lil ladina amanu minkum, sannan duk wanda ya yi imani a cikin ku manzon Allah rahama ne gare shi. Sai ya ce amma wal ladina yu'zuna Rasulallahi, Wallahi wanda suke cutar da manzon Allah, Allah ya ce lahum azabun, suna da azaba alimun wacce take tana da raɗaɗi. In dai ka san kana ciki, to ka shiga cikin wannan ayar. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato faɗa. To wannan yana daga cikin matsala abin da ya tayar da munafunci, wannan kenan. Saboda haka kakka zo ka ce za ka yi addini, ka ce wai kana so sai ka nemo wa kanka zaman lafiya ta kowane ɓangare, hujumi da farmaki ta ko'ina, kuma ka tabbatar da cewa gwargwadon nasarorin da kake samu, gwargwadon matsalolin da za su dinga zuwa da hujumi. Na faɗa nake cewa akwai wanda kullum tamanni suke yi, ganin suke, jiran suke wani abu ya same mu. In ya same mu a ce ai mun cika magana akan kowane irin abu, an kasa ganewa ni ɗan jarida ne ko ɗan siyasa ne ko jami'in tsaro ne ko alhajin birni ne ko waye ko waye. To yanzu da zaran wani abu ya faru, Allah ya kiyaye, ba fata ake, sai a ce ka gani, ai mun faɗa yi, eh, ko kuwa ai mun faɗa, ai mun faɗa. Da haka akwai wanda suna jiran wani abu yanzu ya same kamar kyau su yi farin ciki, sai ai sai da muka faɗa. To mu muna shaida musu cewa duk abin da Allah ya yi mana akan hanyar nan, wallahi mai kyau ne. Gaya dai ka ce watakila a kashe mu akan ta ko, to mu Allah ya kashe mu akan hanyar alfarma ne. Ka ji da kyau, ba kaskanci ba ne. Da kaskanci ne, Allah ba zai zaɓar wa Umar ya mutu akan hanyar ba da Usman da Sayyidina Ali ba za su mutu akan hanyar ba. Saboda ko ka je ka rubuta ko ba madare, in Allah ya yi kaddara ta hanyar za mu tafi, wallahi mu ya ɗauke mu ta hanyar alfarma ne. Saboda kai wani abu ya faru ka je ka ce ai mu muka jawo kanmu. A'a, in dai alheri muka jawo kanmu, alhamdulillah, muna fata muna alfahari da wannan alherin. To wannan kenan. So a sai na gaba, khamisan, na biyar, talabul izzi wal jahi, neman izza da girma. Qala ta'ala, Allah ya ce bashirul munafiqina, ayi wa munafikai bishara. Wannan bishara ba bishara bace a sigarta da aka saba, a babin istihza'i ne, irin abin da suke kamar yadda dan wuta yana cikin wuta ana ɗanɗana mai azaba, ana ce masa zuq, ɗanɗana, innaka antal azizul karim. Sai ya ce masa kai al azizu ne kuma kai mai karamci ne. Ina izza da karamci ga dan wuta? Ba shi yasa muke cewa rabbana innaka man tudkhilin nar ba? Allah, duk wanda ka shigar da wuta ka gama wulaƙanta shi. To ina bishara ga munafiki? A'a, wannan ababin istihza'i ne, irin aikin da su suke yi. Bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima. Aiwa munafikai bishara mummuna cewa suna da azaba mai daɗaɗi. Su waye wa'annan? Su ne alladhina yattakhiduna al-kafirina, wanda suke riƙan kafare auliya'a a matsayin masoya, waɗanda za su jibinci al'amuransu min dunil mu'minin, su ƙyale ƴan uwansu mu'minai. Allah ya ce ayabtaguna indahum al-izza, shin kuna neman izza a gurin su ne? In kuna neman izza a gurin su ne, to fa innal izzata lillahi. Izzar gabaki ɗaya ba kowa ba, duk abin da yake na Allah ne, ka neme shi gurin shi. In ya ɗora ka, ka ɗoru, amma wallahi in ba shi ya ɗora ka ma, to baka ɗoru ba. To irin wannan ayon ne sai siyasa ta zo, sai an je an ɗauko wani, sai ga wasu sun dawo suna ta janyo ayon nan suna lauta mutane, ko kuwa? To a ji tsoron Allah, a daina ɗora ayoyi inda bai kamata a ce ana lafta mutane su ba, ko kuwa? Yawwa, akwai bayanai wanda suka shafi a nan majalisin ne magana ababen da na ce ana ma addinin musulunci ko. To ba yanzu ba ne lokacin bayani, a jira, akwai bayanai za su zo nan gaba da izinin Allah, za ka ji. Ko malamai wasu da suke bayani har yanzu ka ga wani ya dage wai yana cewa wai musulunci ya samu ɗaukaka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Wai ta abin da aka yi wai na zaɓe, wai wane ya ci, wane ya ci, musulmi, wai musulunci ya samu ɗaukaka. Masu wannan magana su ji tsoron Allah su bari. Inda sun san abin da ke faruwa yanzu ko sun sani suka kawo da kai, wala ba wanda zai fito wannan magana. Amma ka je ka bincika yanzu ka ga mukaman da ake rabawa, suwa suke kwashe mukaman? Mu ne ko su ne? Mutumin nan fa sai da ya faɗa kafin zaɓe, ya ce wa ƙungiyar addinin wa'ancan mutanen, ya ce kas su damu, gidan shi fa nasu ne, tunda shi kaɗai ne musulmi a gidan, duk waɗanda ba shi ba a gidan duna zalika ne. Ya faɗa haka fa To wanda a gidan shi shi kaɗai ne, kuma sai da ya musu albirshi ya ce kar su damu, gidan shi nasu ne. Sannan yanzu da aka zo a ƙasar, muna ji muna kallo, ana rarrabe mukamai. Mafi muhimmanci yanzu wanda ake ɗaukowa, wanda na faɗa anan na ce yanzu ko more duk da yadda Yarbawa suke da ƙabilancin da komai, kaga suna kokawa, an ɗauko ministoci guda tara daga yankin, takwas ba musulmi ko ɗaya, musulmi ɗaya ne. An zo nomination a Lagos, cikin mukamai 40 da wani abu, an ɗauki takwas musulmi, an ɗauki 31 ba musulmi ma. Sannan yanzu ka je ka bincika, shugaban ka za a ce maka ba musulmi ba ne, shugaban ka za a ce ba musulmi ba ne, shugaban ka za a ce ba musulmi ba ne, shugaban ka za a ce maka ba musulmi ba ne. Kuma a haka wasu su ci gaba da yaudaran mutane, wai suna cewa wai addinin Musulunci ya samu izza. Na rantse da Allah ƙarya ne masu. To nan ne fa in ka faɗa wani sai ce da shi kake, sai magana ya ji cewa bata mai daɗi ba, ko ka mai rashin kunya, ko dan me zaka faɗa ka. A'a, wannan haƙiƙa ce, haka maganar take. In kuma ko wanda ya sai ƙaryata ya ce ministocin da aka naɗa daga yankin, mun ce yankin da ya fito gwamnoni mutum shida, yanzu ba musulmi ko ɗaya. Ministoci tara, takwas ba musulmi ba, ɗaya musulmi. Sannan ga abin da ya faru a Lagos. Sannan ka je ka bincika yanzu, ba zan faɗa maka ko mukami kaza da mukami kaza ba, amma bibiyi mukaman da ake barwa, tun daga sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa, shugaban sojoji. Ka bincika waye shugaban custom, waye shugaban immigration, waye shugaban 'yan sanda, ka je ka bincika ka gani. Sannan haka kuma wasu su dage sai sun yaudari mutane, kuma ku ce wai duk da haka wai addinin Musulunci ya samu izza. Ta ina? Eh, Allah ya samu dace, mu ci gaba da karatu. Wa qala ta'ala anhum, Allah ya ƙara faɗa akan su ya ce ya halifuna billahi lakum, za su zo suna rantsuwa da Allah akan ku, liyurdukum, dan ku yaddar da su. An gane? Ya halifuna billahi lakum liyurdukum. A ƙarashin ayar ba Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ba, alhali Allah da manzon Allah a haƙƙo an yurduhu in kanu mu'minin, su za su nemi yarda su idan suna da mi, in suna da imani. Wa fil ayati al-ukhra yahlifuna lakum litardaw anhum, za su zo suna muku rantsuwa da Allah dan ku yadda da su. Shi yasa Allah ya ce wa annabi fa in tardaw anhum, in ku kun yadda da su, fa inna Allah la yarda, Allah ba zai taba yadda da mutane fasikai ba. A waccan ayar da ya faɗa haka ya ce wallahu wa rasuluhu haqqu an yarduhu in kanu mu'minin, sai ce alam ya alamu, wai dan Allah mutanen nan ba su sani ba annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, duk mutumin da ya saba ma Allah da manzon Allah, fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha zalika al-khizyu al-azim. Wutar jahannama ita ce makomarsa, kuma wannan shine kaskanci da wulakanci. Sai ya ce ya hadarul munafiquna, kullum munafikai taka tsantsan suke, an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim, tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Kullum ganin suke fa za a fa a saukar da wata sura ta tona asirin abin da zuciyar ta yi mai ta ɓoye. Tunda ana wa annabi wahayi, da ka zo zuciyarka ka ɓoye wani abu, Allah ya saukar da wahayi a ce ai ƙarya yake. Yasa na ce muku da wahayi zai sauka yanzu a ce wane kaza wane kaza, to da ka sha mamaki. Amma yana daga cikin asharatu sa'a manya da Allah ya faɗa ƙarƙashin wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina. Nan gaba wannan alama za ta bayyana, alamar munafiki da kafiri da mumini a goshin kowa. Yau ka dai siyan kaya, in mutum mai sai da kayan mumini ne, ka ce to kai mumini nawa za ka siyan min da kayan nan? Shi ma ya kalle ka an rubuta a goshinka ko munafiki ko kafiri, ya ce to kai munafiki nawa za ka siya? Wallahi sai ta bayyana. Eh, ka gani? Allah ya ce qul istahzi'u, ku ci gaba da izgili, inna Allaha mukhrijun, Allah sai ya bayyana abin da kuke taka tsantsan ba kwa so ya bayyana. Sannan suka zo suka faɗi magana, Allah ya ce wala in sa'altahum, wallahi da zaka tambaye su, la yaqulunna, za su ce maka a inna ma kunna nakudu wa nal'abu, ai san da muke tafiya ne muna wasa da wargi saboda tafiyar tana da nisa ta ɗebe mana kewa. Allah sai ya ce qul abillahi, yanzu Allah wa ayati da ayoyinsa wa rasulihi da manzansa kuntum tastahzi'un, sai kuke wa izgiri. To la ta'tadiru, ba maganan uzuri. Yasa duk abin da ya shafi Allah da annaba da addinin annaba, kar a je a ɗauko ko da sunan fim ne Ai wasa da shi ba a yi. Allah sai ya ce qad kafartum ba'da imanikum, kun kafarta bayan da kuna da bayan kun yi da'awar imani. Allah sai ya ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifatan, in mun yi wa wani ɓangare afuwa to sai mun azabtar da wani ɓangare, saboda bi annahum kanu mujrimin, saboda su mujrimai ne. Sannan Allah ya faɗa daga cikin sifarsu ya ce almunafiquna wal munafiqatu, munafikai maza da munafikai wa ba a duhun min ba da sashen su daga sashi yake. Da haka ya zamanto daga cikin halin su ya amuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'ruf, su yi umarni da mummunan abu sannan su hana kyakkyawan abu, wa yaqbiduna aydihim, sannan suna damƙe hannunsu akan alkhairi. Nasullaha, sai suka bar Allah, fa nasiyahum, sai Allah shi ma ya ƙyale su. Inna Allah innal munafiqina humul fasiqun, Allah ya ce munafikai su ne fasikai. Sannan ya faɗa alƙawarin da ya musu na narko, ya ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum. Allah ya ce wallahi jahannama ta ishe su, wa la'anahumullahu, sannan Allah ya tsine musu, ka ji fadan Allah. Walahum azabun muqim, sannan suna da azaba wacce take ta zama a cikinta. To shine da ya ce wa fil ayatil ukhra ya halifuna lakum liyurdukum sai litardaw anhum, sai ya ce fahum yuriduna al-izzata wal jaha, suna so su samu izza da matsayi min at-ta'ifatayn, daga ɓangare guda biyu, al-kuffara wal mu'minina, suna so su samu izza da matsayi wajen kafare, kuma suna so su samu a wajen masu imani. Fa yurdul mu'minina, sai su yadda da masu imani, li izzuhum, dan su samu izza a gurinsu. Wa yurdul kuffara, sai su yarda da kafirai, li izzuhum, dan su samu izza a gurinsu. Wa min hahuna, daga nan ne dakala alaihimul bala'u, daga nan ne bala'i ya shigo su. Fa innahum talabul izza, domin sun nemi al-iz buwaya, bi ghairi ta'ati Allah azza wa jalla, ba tare da yi ma ba Allah da'a. Fa qubilu bi a'zami dhulli, sai aka muƙabalance su, aka fuskance su da mafi girman wa kaskanci, bi an ju'ila mustaqarrahum, ta yadda aka sanya matabbatar su fi darkil asfali minan nari, a ƙarƙashin wuta ta hatal kafiri, na ƙarƙashin wa su kafaran. Walihada qala Allah ta'ala, saboda haka ne Allah yake cewa man kana yuridu izzata, duk mutumin da yake so ya samu izza ko to falillahi al-izzatu jami'a, izzar gabaki ɗaya ba ta kowa bace, ta Allah ce. Kaga kawo falillahi aljar wal majrur, wanda haqquhu at-taqdim yufidu al-hasara wal qasra, gabaki dai in dai izza da buwaya ce, wallahi ba ta kowa bace, ta Allah ce. Sannan aka kawo hal ko taukidi gaba ɗaya, ai fa yatlubuha, mutum ineme ta, bi ta'atillahi azza wa jalla bi subhanahu wa minhu, daga gurin salamin gairihi, banda wani Allah. Wannan ya zo cikin littafin Ibn al-Qayyim, al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi, bugun Beirut, Darul Kutub al-Arabiyya al-Arabi, bugu wanda aka buga hijira 1407, shafi na 104. Wa Shaukani, Fathul Qadir, a mujalladi na 4, shafi na 390 da nawa da ainihin wato ɗaya. A nan aka abin nan, an fahimta yi. To shi yasa zaka ga wannan ayar da malam ya kawo, ya halifuna billahi lakum liturdu litardaw anhum, yayin da take aya ta 96 a cikin Suratul Tauba, abin da ya biyo baya akan ta da Allah madaukakin sarki yayi magana cewa suna faɗar ainihin wato wannan, to shine abin da zai biyo ba, shine al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli. Sannan sai sadisan na shida, taswilu shaytani, wato salladawa shaytan, wa imla'uhu, da kuma sa dogon gurin shi, lahum, gare su. Qala ta'ala, Allah ya ce innal ladina irtaddu ala adbarihim, wanda suka juya baya, a suka yi ridda, suka juya baya, suka bar addinin musulunci, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan shi ya samu taslidi, wato ƙarfi ko rinjaye a kansu, kamar yadda muka yi magana ainihin wato a baya. Da haka Wa amla lahum, sannan shi idan ga sa musu guri, shine ai zayyana lahum zalika, shi ya ƙawata musu wannan. Wa hassanahu lahum, ya kyautata shi gare su. Wa garrahum wa khada'ahum, sannan ya yaudare su, ya ruɗe su shedan. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, hina yudrabu, lokacin da za a buga a bainal mu'minina wal munafiqina, tsakanin mu'minai da munafiqai, bisuwarin lahu babu, da me, da katanga wanda yake yana da ƙofa, baɗinuhu, baɗininsa, min bayilil mu'minina, wanda yake ɓangaren mu'mine, fihi rahama, a cikinsa akwai me? Akwai rahama. Wa zahiruhu, sannan zahirinsa, min qibalihi, ta fuskarsa akwai al'azab, azaba. To idan aka zo aka yi wannan, shine Allah madaukakin sarki yake ba da ainihin wato labari ko yunadil munafiquna almu'minina, sai munafikai su kira mu'minai, alam nakum ma'akum fid dunya nusalli, ashe ba tare da ku a duniya muke yin sallah ba, tunda yawma taral mu'minina wal mu'minati. Allah ka sa mu gani ranar da zaka ga mu'mine maza da mu'mine mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, suna tafiya. Allah ya ce ga haske a gaban su, ga haske a bayan su. Allah ka sa muna cikin wannan tawagar. Allah sai ya ce bushrakumul yawma. To tunda kuke kan siradi kuka ga haske gabanku da bayanku, to ana muku bishara cewa wani alheri zai same ku tun kafin ku ƙarasa kan alheri. Wani alheri ne? Shine jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, aljanna za ku dawwama a cikinta. Zalika huwa al-fawzul azim, wannan kuma shine rabo babba. Sannan in an faɗi wannan, sannan yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, ranar da muminai munafikai maza za su faɗa da munafikai mata, lillazina amanu zuruna naktabis min nurikum, za su faɗa wa muminai ana tafiya kan siraɗi. In an tafi an tafi, sai su gaskiya ɗauke duk, ba sa ganin gabansu. Ko a duniya ake cikin mugun duhu, wani ya hasko fitila kaga gaban ka ya ɗauki hasken, duhu ya dawo dim ɗin, wallahi ya tsayawa za ka yi, ba za ma ka san to ina za ka yi ba yanzu. To sai su ce a naktabisu min nurikum, da Allah ku tsaya mu dan kamfaci wani abu na hasken ku mana. Kila sai a ce masu ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce ku koma duniya. Da haka nan wara ba baya ba akan siradi, a'a, ana nufin ƙilar ji'u wara'akum, ku dawo duniya, falta mai surura, kuma ku nemi hasken. Saboda duk wanda ka gan shi akan siradi da haske, ai ba akan siradin ya hasken ya aiki ya samu hasken ba ko? A ina ya aikin? A duniya ake yin aiki. Saboda haka yau duniya aiki ake, da ka mutu maganar sakamako ake, ba aiki ake ma. Da haka sai su ce ƙilar ji'u wara'akum, ku dawo duniya, falta mai sunura, kuma ku zo ku nemi hasken da yanzu muke iya gani da shi a nan. Suna cikin wannan tattauna shine faduri ba bainahum bisuri, sai ya buga katangar da lahu babun batinuhu fihi rahama, batininsa ta ɓangaren mu'minan akwai rahama, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta bayan katangan ta zahirinsa ta ɓangaren munafikan akwai azaba. To sannan shine malam ya ce yunadunahum, sai su kama kiransu, shine alam nakum ma'akum fid dunya nusalli bi salatikum, ashe malam wani a duniya ba tare ba masallaci da ake sallah ba, wa na'amalu bi a'malil islam mislakum, muna irin aikin musulunci wanda kuke yi. Shine yunadunahum alam nakum ma'akum, Allah ba ma tare da ku a duniya. Kenan suka yi wannan kiran, sai su ba su amsa, sai su ce musu yi haka ne. Qalu bala, sai su ce musu haka ne, gaskiya da duniya ana tare, amma walakin nakum fatantum anfusakum, sai dai kun jefa kanku cikin fitina, wa tarabbastum, kullum kuma kuka yi ta jiran bala'i ya afka mana mu da muka riƙe addinin da gaske. Surutun yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Sannan wartabtum, kuka yi ta kokonto, wa garrarkum al-amaniyu, gurace gurace irin ɗaya ku, hatta ja'a amrullahi, har sai da al'amarin Allah wanda yake kaddara wa ɗan adam na mutuwa izo. Wa garrakum billahi al-garur, wanda zai ruɗe ku ya raba ku da Allah ya ruɗe ku, shine shi dan ya raba ku da Allah. To sai su ce musu falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. Da yi duk abin da za ku bayan na fansa, ku dama ba za a karɓa ma, sannan kafirai dama ba maganar su ake ma, ma'awakumun naru, da ku da su duk wuta za a tafi.
Hiya maulakum wa bi'sal masir. Ita ce za ta jibinta al'amarin ku, tir da wuta a ce ita ce makoman mutum, Allah ya kiyaye. To shine sai ya ce ai khada'akum, ya yaudare ku, bihin millahi, ce ai Allah yana da haƙuri, ku ci gaba da yin abubuwa a hankali, wa imhalihi ash-shaytan, da kuma jinkirin da yawa shaytan ya ta yaudar ku, wuta ai ka jira tukunna. Fa hassana lakum an-nifaq, sai ki shaytan ki kyautata muku. Sai mutum yana munafiki sai ga kaman dabara yake da shi, yana da wayo, ko kuwa? Yawa, shi duk inda ta faɗi sha ne ko? Yawa, sai yake ganin shaiɗan ya ƙawata mai cewa ai ka zama mai dabara, yin fuska biyun nan shine zaman lafiya. Saboda ka raba kafa, duk inda ta faɗi baka da hasara. Da haka wa zayyanahu lakum, iqawata shi gare ku. Wal maqsudu, malan ya ce manufa, anna min bawa'isin nifaqi, daga cikin abin da yake kawo munafunci, tazyinu shaitan, qawatawa shaitan, wa taswiluhu, da kuma ainihin wato a rinjayin shaitan, wa imla'uhu, da kuma ya tasawa mutum guri. A adana Allahu minhu, Allah ka tsare mu, kada Allah ya sa shaitan ya samu dama akan mu. Kuma daga cikin hanya mafi girma da ke sa shaitan ya samu dama a kanka, wallahi yin aiki ba dan Allah ba. Tunda ko da aka zo gaban Allah aka yi jayayyar da aka yi, ai kaga ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayan ka masu ikhlasi sukan ba yadda zan yi da su, wannan ba yadda zan yi da su. Shi yasa Annabi Yusuf, daga cikin dalilan da yasa Allah ya kafa hujja cewa ya ƙwace shi, kadhalika linasrifa anhu su'a wal fasha, Allah sai ce innahu min ibadina, saboda yana daga cikin bayan mu masu ikhlasi. To hanyar da zaka yaƙi shedan mafi girma wacce zai sa wallahi ba zai nasara a kanka ba, ko ka faɗa cikin kurakurai sai ka dawo ka tuba ka gyara kafin ka mutu, ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfin shi ta fuskar duk abin da za ka yi ka gamsar da Allah cewa aikin dan Allah kake yi. Shikenan ka rabu da mutane. Shi dama neman yardan mutane, kamar yadda al'allamatul Albani yake faɗa, inna irda an-nasi gayatul la tudrak. Wanda duk ya ce yana so zai yi abu sai kowa da kowa ya yarda da shi, to ya ɗauko wa kansa aiki babba. Allah ya sa duk abin da za mu yi mu ci gaba da yin shi dan Allah, shine abin da muke fata. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuma yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik. Wani alai Shaibu? To me sunansa? To kai Malam Muktar baka. To akwai wani bawan Allah da ya rasu, Allah ya ji kansa, a sa cikin addu'a, Allah ya masa ainihin wato rahama, mu kuma Allah ya sa ta mu ta kyau. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.